Matsalar Atiku fa ba a gwamnonin PDP kaɗai ta takaita ba, yana da babban ƙalubale na juya masa baya da tsohon mai gidansa, tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, da kuma ƙara ma shafa masa baƙin fentin da yake yi na cewa Atikun tamkar wani tubali ne da cin hanci da rashawa ya yi wa kanta. Ya nuna Atiku ba mutumin kirki ba ne da har za a iya goya masa ba. Ganin Obasanjo juya Atiku baya a wannan zaɓe babban ƙalubale ne gare shi.
Wato kasan kullum aka yi maganan cewa Obasanjo ya ce Atiku macuci ne, ya ce Atiku kaza ne, ya ce Atiku kaza ne, wala sai ƙara samun natsuwa. Me yasa nake samun natsuwa? Saboda irin wa'annan kalaman da sun fito daga wani ba Obasanjo ba, shi ne za a ɗora su akan sikeli a gama annasu. Amma irin wannan kalaman suka fito daga bakin Obasanjo, baki ya san abin da zai faɗa, amma bai san abin da za a bashi ansa ba. Yanzu misali, kar ka manta ɗan Obasanjo Benga ya fito duniya gaba ɗaya ya ce babana Obasanjo yana kwanciya da matata, bi ma'ana babana Obasanjo na kwartanci ga matata, ɗansa ne shi ya haife shi. Ɗaya kenan. Na biyu, ɗiyarsa Iyabo sanata ta rubuta Obasanjo takarda feji 13. Ga abin da ke ce a cikin takardar nan: babana Obasanjo ba kai ke da Najeriya ba. Ta ce babana Obasanjo bai san darajar mata ba, bai san darajar 'ya'ya ba, bai san darajar jikoki ba. Babana Obasanjo kullum so yake sai ya kaskantar da kai, ya wula ka kafin ka samu abin da kake so. Babana Obasanjo abin da ya kware da shi shine munafinci da yin algumamaci da kuma harɗa mutane da haɗa faɗa. Yarsa kenan. Matarsa ta farko Mojisola ta rubuta littafi, sunan shi Zuma ga Zaƙi ga Harbi, Bitter and Sweet sunan littafin kenan, peji 142 ne. A ciki take cewa mijinta Obasanjo in dai magana ce ta bin mata, shi fasiki ne daidai yake da bunsuru. Take cewa a cikin gidan Obasanjo ya mata bugu bata san iyaka bugun nan ba. Take cewa Obasanjo mijinta ne amma munafiki ne, algungumi ne, almubazzari ne. Wannan fa daga cikin gidan shi kenan. Fito daga wajen gidansa, idan ka ɗauki Aida Alison, ya mashi permanent secretary. Abinda Aida yake cewa ya mashi sakataren gwamnati, kuma ya permanent secretary, kuma bai rabe na ɗan uwansa. Yake cewa Obasanjo har abada bai san mai ƙwaƙwalwa, har abada bai san wanda ya san abin da yake. Kullum abin da yake so ya samu wanda bai san komi ba, bai iya komi ba, ya riƙa lasan ƙawahuwansa ya nema shi dubale. Shi ci gaba da cewa ba wanda ya rogaza ƙasar nan, ya ma ƙasar nan mummunan rauni da mummunan raunin da baya warkewa irin Obasanjo. Ya ce shi ya ɗora Najeriya akan turba ta talauci, ta karewa tattalin arzikin ƙasa. Kuma ya ce shi ya haɗa Obasanjo faɗa, Obasanjo haɗa faɗa tsakanin jinsuna da jinsuna, harsuna da harsuna, addini da addini. Kar ku manta Sunday Awoniyi, wanda abokin Obasanjo ne, ya zo nan Arewa House Kaduna ya gabatar da kasida game wadda ake gabatarwa kowace shekara, yake cewa bai taɓa ganin munafiki irin Obasanjo ba. Kar mu da amfani da kenan. Ya ce mutum mai wanda bai son kowa ya samu nasara akan komi sai shi, wanda yana ganin ya fi kowa iya komi, wanda yana ganin ba wanda ya san komi sai shi, ba wanda ya iya komi sai shi. Da ƙarshe ma cewa ya idan kana neman munafiki tabbatacce rubutacce, idan ka zo Obasanjo ka sanya aya ka tsaya a wannan wurin. Ƙarƙashin Obasanjo fa aka kashe dala biliyan 16 da sunan za a kawo wuta, babu wutan nan. A ƙarshen Obasanjo aka sai da manyan-manyan kamfanonin tarayya, gwamnatin tarayya, wanda ganan da hannu a dumu-dumu a ciki. Kar ku manta Obasanjo fa da aka ɗaure shi lokacin aka bincike shi cewa na da hannu a juyin mulki, ya kare abin da ke cikin akawun ɗin shi naira 20,000. Amma aka farka da ya zo cikin shekara 8 gonar shi ta Otafam Ta zama kusan mafi girma a lahiyar Afirka. Ya gina ɗakin karatu da su da kuɗaɗen gwamnati na biliyoyin kuɗi. Kwanan nan Joshua Dariye ya maida cewa cikin kuɗin da ake cewa ya sata, ai miliyan 100 ma sai da ya je kai Obasanjo a matsayin a gina gudunmawar library. Saminu Turaki ma kuɗin da ake cewa ana zargin ya ɗiba na Jigawa, biliyan 10 ya ba da ne a matsayin kamfen na gwamnatin PDP da Obasanjo. Ya kamata idan Obasanjo zai magana ya san cewa baki ya san abin da ya faɗa, amma bai san abin da za a bashi ansa ba. Ni a sani na a tarihi, wallahi ba wanda Najeriya taimakaramci ɗan talaka ta taimake shi ta ɗaukaka shi irin Obasanjo. Amma ba wanda ke nuna ma Najeriya da 'yan Najeriya ƙiyayya a yanzu irin Obasanjo. Duk wata da sisa ta ƙiyayya addini, Obasanjo ke fata. Duk wata da sisa ta ƙiyayya yare da jinsi, Obasanjo ne. Yanzu ai ga nan ya cinno Obi, ya sako shi a tafarkin siyasa ƙarƙashin turbar addini da ƙabilanci, ya koma gefe ya yi lamo. Shi abin da yake jira fa Obasanjo, ƙasar nan ta fashe. Kai ka ce.